Wannan al'amari wanda in dai mutum yana kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi babu makawa wannan abun ya sa shi cikin wani irin tashin hankali, ya sa shi cikin jimami irin wannan abun da ya faru cikin Asima garin Kano. Wannan taɓa janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faru, haƙiƙa mun san kowane masoyin manzan Allah, duk wanda yake kishin manzan Allah, wallahi yana cikin jimami, yana cikin tashin hankali da jin ƙunƙunar baƙin ciki irin wannan abin da ya faru a garin Kano. Dan uwa, wallahi irin wannan shine ake gargaɗi da wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Saboda haka ɗan uwa, duk irin inda wannan abu ya faru, wallahi ɗan uwa mu riƙi istighfari, mu riƙi istighfari, mu dinga tawassuli da manzan Allah, muna tuba ga Allah, muna Allah mun tuba, Allah mun tuba, wallahi manzan Allah ka shaida muna son ka, ruhin mu fansa a gare ka ya Rasulallah. Wallahi ba ma tare da irin waɗannan mutanen. Ya Allah, kada ka kama mu bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, ya Allah, mu dai wallahi ruhin mu fansa yake ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan al'amari da sunan malinta, mutum har ya kira kansa malami ya dinga faɗin irin waɗannan maganganun a janabin manzan Allah, wallahi wallahi wannan abin ya fi wauta zama wauta, ya fi lalacewa zama lalacewa. Domin irin haka muke kira ga 'yan uwa su koya wa 'ya'yansu san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su koya wa 'ya'yansu istighfari, domin duk ma'abocin istighfari da salatin annabi wallahi ba zai taɓa ambatan irin wannan abun ba, ba zai taɓa kawo wani abu mai kama da irin wannan al'amari ba. Amma an kore wa mutane riƙe carbi da yawan salatin manzan Allah, an kore wa mutane ganin kima bayan Allah, manyan waliyan Allah salihai, wallahi dole dole ire-iren wa'annan abubuwa su dinga faruwa. Saboda haka ‘yan uwa, wallahi mu tashi tsaye, wannan abun mu daina ganin abu ne ƙarami, wallahi mu yi kuka, mu dinga tawassuli, muna roƙon Allah. Wallahi irin wannan abun musiba ce ba ƙarama ba. Taɓa manzan Allah, mu dubi irin abin da Annabi Muhammadu ya yi mana, mu dubi irin gatan da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya muna tun a nan duniya, balantana lahira idan an je. Yanzu da irin wannan za mu saka wa manzan Allah, da irin wannan za mu saka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ceton da manzan Allah zai muna, irin tausayinmu da Annabi Muhammadu yake yi. Mu duba hadisin Ummu Habiba wanda Ahmad ya rawaici wannan hadisi a cikin littafinsa, hadisi na 26,864, inda wannan hadisi yake cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uritu ma talqa ummati, uritu ma talqa ummati min ba'di wa safka ba'dhum dima'a ba'din, wa safka ba'dhum dima'a ba'din, wa sabaqa lahum min Allah ma sabaqa lil umami qablahum, fasa'altu Allah an yu'tiyani shafa'ata fihim fafa'ala. Ka duba Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an gwada mini tun a nan duniya fa, an gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai faru ga al'ummarsa bayan shi manzon Allah ya kaura ya koma ga Ubangiji. Aka gwada masa duk abin da zai faru, sashin su al'ummarsa za su dinga zubar da jinin sashin su. Sa'annan abin da ya afku ga al'ummatan bayan su na sakamako wajen Ubangiji zai faru ga al'umman nan. Saboda haka manzon Allah ya roƙa mana Ubangiji ceto gare mu, Allah ya ba sa wannan ceton. Amma mu mu rasa da abin da za mu saka yawa manzon Allah, sai dai mu zo muna faɗin kaza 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 a janabin manzon Allah. Sannan mu tuna hadisin Abu Musa al-Ash'ari inda yake cewa kuyyirtu baina an yadkhula nisfu ummati al-janna faktartu shafa'a, kuyyirtu baina an yadkhula nisfu ummati al-jannata wa baina shafa'a faktartu shafa'ata li'annaha a'am atarawnaha lilmuttaqin walakin lilmuznibin al-khata'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani zaɓi tsakanin rabin al'umma ta gaba ɗaya su shiga aljanna da kuma a bani ceto.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bani ceto saboda shine mafi ganewa. Har ya juyo yake cewa sahabbansa, shin kuna ganin na nemi wannan abin da na nema kuna ganin shi dan masu tsoron Allah na nema? A'a, lil muznibin, dan masu laifi ne, alqata'in, masu zunubi, alqata'in, masu yawan kuskure. Manzo Allah kaga a nan bai tsaya ya bambance ba shin kai masoyinsa ne ba masoyinsa ba ne, saboda soyayyar da yake maka ya nemi ranar tashin alkiyama ya tsamar da kai. Amma mu mu rasa me za mu sakan yawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi sai ire-iren waɗannan maganganu marasa kan gado, marasa kan gado da sunan malinta. Wallahi Allah ka shaida ba mu tare da irin waɗannan mutane, ba mu tare da irinsu. Wallahi ɗan uwa, wallahi ɗan uwa, mu tashi tsaye, mu tashi tsaye, mu koyawa yaranmu da manyanmu da ƙanananmu, kowa da kowa. Wallahi mu tashi tsaye, malamai kada su yi ƙasa a gwiwa su koya wa yaransu da ɗiyansu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne mafita. Kwanakin baya ba mu jima da gama jin raɗaɗin wannan abu ba da ya faru, kuma wannan abin duk cikin asima yake faruwa. Kano da muke alfahari da ita a wajen soyayyar manzon Allah, amma a cikin ta ne irin wannan abu yake faruwa. Kwanakin baya wasu jakuna sun yi musu akan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, nuruhu awwalul wujudi wujudan. An zo ana yin musu wai har wannan ake yi a kansa, wai ana inkarin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine farkon samuwa. Ba mu gama jimamin wannan ba kuma ga wannan ta fito. Shine muke gaya muku da ka ga ciwon zafi to wallahi kuturta tana nan zuwa. So saboda haka duk yadda ka ga mutum ya fara zagin bayan Allah, wallahi ka tsaya, ni nake gaya maka sai ya kai ga taɓa manzan Allah. Duk wanda ya kore maka bayan Allah nan, manzan Allah ne baya so. Ku gaya ku faɗi da babban murya, da kaga ana ƙin bayan Allah, wallahi manzan Allah ne ba a so. Saboda haka mu da muke itikadin muna son bayan Allah nan, wallahi wallahi ruhinmu da jikinmu, iyayenmu, kowa da kowanmu mun ba da shi fansa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu hatta da ƙurar ƙasar Makka ko ƙasar Madina ko kuma garin Madina ko garin Makka, wallahi wallahi tafi duk iyayenmu, tafi dukkanin danginmu. Balantana har mu danganta kanmu ko mu dinga ganin wani abu wanda za mu har ya kai mu ga taɓa kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka samu duk wani mai son bayan Allah wanda yana itikadin son bayan Allah nan, wallahi zaka same shi 100% gabaki ɗaya al'amarin shi ya ƙare ne ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wallahi ƴan uwa, wallahi ƴan uwa, mu shiga taitayin mu. Waɗannan bayan Allah akwai kwangila ta Yahudawa cikin al'amarin su. Yuriduna an yutbi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Suna so ne su nuna manzan Allah bai da kima, suna so ne su nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ba wani abu ba ne, wa iyazu billahi can ga bakin su. Wallahi kuma lamarin manzan Allah yanzu ya fara, kuma warafa'ana laka dhikraka ta tabbata kuma za ta ci gaba da yaɗuwa. Saboda haka ɗaukakar manzan Allah da ambatan manzan Allah da yaɗa ƙaunar manzan Allah, wallahi ko dan ba a fara ba. Duniya wallahi duk mai ƙin manzan Allah sai dai ya mutu da haushinsa, domin sai ya dinga gani ana ambatan manzan Allah. Kuma muna albishiri, wanda wannan albishirin wa'idi ne, ƙace ne. Muna albishiri ga duk maƙiyi manzan Allah, a gaya wa maƙiya manzan Allah su daina aifuwa, inda yadda za su yi su daina aifuwa su daina. Don wallahi ƴaƴansu sai sun so Annabi Muhammadu, ƴaƴansu sai sun riƙe carbi sun ambaci manzon Allah, sun haɗa da'ira ta maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ku ɗaga murya ku faɗa, maƙiya manzon Allah idan za su iya su dakatar da aifuwa, domin ƴaƴansu ƴan maulidi za su haifa, ƴaƴansu masu ambatan kimar Annabi Muhammadu za su faɗa. Alƙawarin Allah ne wannan. Ambatan Allah, ambatan manzon Allah ba zai taɓa gushewa ba a ƙarƙashin ayar warafa ana laka dhikraka. Saboda haka ɗan uwa mu shiga taitayin mu, kuma wannan abu da yake faruwa da mun ji ya faru, wallahi kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu tashi tsaye mu riƙe carbi, mu dinga astaghfirullah, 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 mu dinga tuba ga Allah, muna tawassuli ga manzon Allah, muna ya rasulullahi mun tuba, ya rasulullahi mun tuba, ya rasulullahi ka shaida muna son ka, mun baka uwanmu da ubanmu Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Wallahi da mun ji wannan abu mu daina ƙasa a gwiwa. Wannan abu muna ganin kamar wasa ne, wallahi Allah zai yi fushi irin fushin da bai taɓa yi ba. Kimar manzan Allah ba wasa bace, manzan Allah ba wasa bane, manzan Allah ya fi duk halittar Allah, ba waje bane wanda za a zo a dinga wasan kwaikwayo a janabin Annabi Muhammadu. Haka wai ana samun masu ba da kariya da irin wannan la'ananne, wannan irin wanda wutarsa ma ta daban za a ware masa cikin su Fir'auna da Ƙaruna. In kana neman ka zamo celebrity, to za ka zamo cikin celebrities a wutar jahannama, domin Fir'auna celebrity ne, Hamana celebrity ne, Ƙaruna celebrity ne, Abu Jahil celebrity ne, sa'annan duk waɗannan kafirai celebrities ne. Saboda haka ko a ranar kiyama akwai wutar celebrities. Wallahi duk mai cin mutuncin manzon Allah zai zamo cikin celebrities ɗin wutar jahannama. Ɗaukaka ta duniya ba komai bace ba. Dan neman ka ɗaukaka, a ɗora hotonka ana yaɗa shi a social media, wai sai ka zo kana ambatan manzon Allah kana faɗin magana mara kima. Wallahi, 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 wallahi ka shiga taitayinka, wallahi ka shiga taitayinka. Bayi mu kama kanmu, mu kiyaye kanmu, mu lura. Wallahi akwai kwangilar Yahudawa cikin wannan al'amari. Wallahi mu kama ƴaƴanmu, mu kama ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da ƙannanmu. Wallahi mu riƙe carbi, mu dinga salatin manzon Allah. Duk mai son annabi, duk mai salatin manzon Allah, wallahi wallahi ba zai taɓa rashin ganin kimar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka shaida muna son manzon Allah, Allah ka shaida muna son manzon Allah, Allah ka shaida mun ba manzon Allah ruhin mu, Allah ka shaida mun ba manzon Allah kawunan mu. Allah, in dai zuciyar mu za ta raɓi mutum ma makusanci ma irin wanda yake aikata irin wannan abun, ya Allah ka karɓi rayuwar mutum kamin wannan lokacin. Allah, ƴaƴanmu da za su zo, in Allah ya sa za mu haifi ƴaƴan, in dai Allah ba cikin wannan da'irar bace ta soyayyar manzon Allah, Allah ka kashe su tun kamin su zo duniya ya Allah. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum an kulli dhanbi innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.